Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda yake zuwa muku a gidan talabijin na Farin Wata a kuma shirin nan na Karin Kumallo. Shirin Idon Mikiya dai shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma ƙwararru a fannoni daban-daban, kan yi bita da kuma sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko kuma gani a talabijin har ma da karantawa a jaridu. Yau a zauren namu dai, wanda ni Amin Dahiru zan jagoranta, ma tare ne da Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na ƙasa wato NTA, kuma tsohon shugabar ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya. Sannan akwai kuma Muhammad Ai Usman, wanda tsohon wakili ne na kamfanin dillancin labarai na Alwahda da ke Doha a ƙasar Qatar. A kusa da ni akwai Nasiru Gwangwazo, wanda edita ne na jaridar nan ta Manhaja wacce ake watsawa a yanar gizo, da kuma kamfanin wallafa jaridar nan na Blueprint da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A cikin jerin abubuwan da za mu duba a safiyar ta yau kuwa, za mu fara ne da rahotannin da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar, wanda tabbatar da cewa kimanin mutane 4 cikin 10 ne suka rasa ayyukansu a shekara ta 2020 sakamakon yadda aka yi fama da cutar nan ta COVID-19. Sannan kuma za mu duba wato martanin da fadar shugaban ƙasa ta maida a game da binciken nan da wakilin BBC ya yi kan aikin tashar samar da wuta ta Mambila. To Nasiru, bari in fara da kai akan wannan rahoto na ƙididdiga na wannan hukumar kula da ƙididdiga ta ƙasa ta fitar, wanda nuna cewa ai kimanin mutane 4 cikin 10 ne suka rasa ayyukansu a shekara ta 2020, kuma ba don wani abu ba saboda wannan annobar da aka fama da ta kuma har yanzu ake fama da ta wato ta COVID-19, da kuma wato irin matsaloli da aka fuskanta sakamakon rashin abubuwan yi. Ya kallaci wannan rahoto dai da farko?
To, idan ka duba za ka ga a cikin shekarar 2018 gwamnatin tarayya na da ma'aikata 69,000 da ta ɗauka aiki. Amma da aka zo 2020, saboda wannan cuta ta COVID, ma'aikatan nan sun ragu sun kai 58,000 da 'yan kai. To kaga an samu raguwar ma'aikata 11,000 kenan a cikin ƙasar. Kuma harkar COVID ɗin nan ta taimaka, da harkar taɓarɓarewar tattalin arziki na ƙasa ma ya taimaka wajen rage ma'aikatan. Sannan ko da ɗaukan ma'aikatan ma, akwai wuraren da an daɗe ba a ɗau ma'aikata ba saboda rashin wato isasshen kuɗi na kasafi da za a yi wannan, domin kamun ka ɗau ma'aikaci sai kai masa kasafin da zai kashe kuɗi na wannan shekarar da ma wasu shekaru masu zuwa in an yi hasashe. To kaga ita cutar COVID da ta shigo, na ɗaya dai ta tsaye da aikin ma, ba a ma zuwa aikin, saboda daga masu mataki na ɗaya har zuwa mataki na wajen 13 an ce musu kowa ya zauna a gida. Saboda haka masu aiki daga mataki na 14 ne abin da ya sama, waɗanda in ka duba za ka ga ma 'yan ƙalilan ne. Domin haka kaga akwai wuraren da watakila kamfanoni ne waɗanda ake samun kuɗi a kansu. To idan har ma'aikaci bai je aiki ba, kaga babu yadda za a samu kuɗin da za a iya gudanar da wannan wurare. Kuma shi wannan cuta ta COVID cuta ce da ta kawo bala'o'i iri-iri ga bil'adama, ba ma wai kawai ma'aikatan gwamnati ba, a'a, hatta 'yan kasuwa abin ya taɓa su. In ka je za ka ga cewa akwai lokacin da aka riƙa rufe kasuwanni, wasu mutane irin abubuwan da suke sarrafawa ko kuma ciniki a kai abubuwa ne da lalle lalle su sai da su a ranar, ko kuma in ba su sai da su ba to ya kamata su samu wani wurin sa sanyi da za a sa su ba su lalace ba. An yi asarar ire-iren waɗannan kayayyakin a cikin ƙasar nan. Wannan kawai an nuna harkar ma'aikata ne. Idan ka dubi harkar 'yan kasuwa da harkar manoma da harkar kowa ma, za ga komai ya tsaya cik a lokacin wannan cuta ta COVID.
To Muhammad, na zo gare ka, wato batun irin koma bayan da aka fuskanta a shekarar da ta gabata zuwa yanzu sakamakon wannan annoba yana da yawa. Baya ga shi rashin ayyukan yi kamar yadda shi Nasiru Zabe ne mana bayani, da kuma irin taɓarɓarewar harkokin kasuwanci ma kansa. Akwai irin zaman gida da aka dinga fuskanta saboda rashin zuwa aiki, 'yan kasuwan ma da yawa akwai lokacin da aka hana su fita. Wanda yake idan ban manta ba, a wannan lokacin ta fuskantar matsalolin da ya shafi wato yanayin da aka rinka yi wa har ma ƙananan yara fyaɗe a wannan lokacin. To saboda haka, wani irin ƙarin haske za ka yi mana kan irin illolin da wannan matsala ta haifar?
To da farko, ita wannan matsala sunanta annoba, Aminu. Kuma shi sa ka ga ita annoba, abin da ake nufi da annoba.
Shine wani bala'i ya zo, ya danganta na cututtuka ne ko kuma na yaƙi ne ko kuma na akasin haka ne. To duk abin da aka riga aka kira shi annoba, shi sa aka ce a dokata idan ta riga ta faɗa ma gari ba a shiga ba a fita, kamar yadda kaga ta tsaye da duniya cak. To fahimtar ma'anar abin da ake kira annoba, an so gwamnatoci ko kuma in ce gwamnatin Najeriya ta yi ƙoƙari ta fahimtar da mutane hakikanin halin abin da annoba yake nufi da abin da ta kunsa, wanda zai kawo sauƙi ƙwarai da gaske wajen samun mafita idan aka zo fita daga cikinta. Domin ita annoba da inda ta zo dama daga Ubangiji ne. To idan ta zo kuma aka ce ba a shiga ba a fita, kamar yadda na gaya maka dokar ta farko. To shi sa wasu abubuwan da suka faru ga jama'a sun faru ne sakamakon rashin fahimtar hakikanin halin da ake ciki. Tunda ka ga misali idan ka ɗauki ko a gwamnatancen ka ɗauki shiri na tallafi na gwamnatin tarayya da duk wasu da shirin rigakafi da sauransu, kusan duk a kaikaice zo a hagunce zo. Saboda me? Saboda ita kanta gwamnatin ba ta shiri ba. Mun ga manya-manyan gwamnatocin ƙasashen duniya kamar China, kamar Amurka, kamar Rasha, mun ga inda kusan Italiya gaba ɗaya sai da ta durƙushe da Spain misali. To waɗannan gwamnatoci kenan da suke da cikakken tsari. A nan sai da aka wayi gari kusan ka ɗauki kayan tallafi da aka ma ware su aka bayar, saboda babu wani tartibin shiri na kansa, 'yan siyasa kusan fauce abin suka yi, suka zuba su suna jiran lokacin zaɓe ya zo su ƙara fito da shi su ba jama'a su ce sun tallafa musu. To abu na ɗaya da ake abu mafi muhimmanci da ake so idan annoba ta zo, dama kullum dokar farko da ake fara shine mutane su nutsu sannan su bi doka. To sannan kuma kakamanci har yanzu magana da ake ba a fita daga cikin raɗinta ba. To a daidai wannan lokacin ne ake sa ran gwamnatin tarayya za ta fidda wani shiri na ilmantarwa wanda zai sa mutane su samu alƙibla a cikin halin da suka tsinci kai a ciki abin.
To gwamnati na zo gare ka, wato wannan dai annoba ta kawo koma baya ta kusan kowane ɓangare, kuma wasu na ganin cewa akwai sakaki da kuma rashin ɗaukar matakai shi yasa Najeriya ta tsinci kanta a cikin irin matsalolin da ba a taɓa tunani ba. Musamman a ganin Najeriya tana da ƙarfin tattalin arziki, ya kamata a ce wahalar ta sha bai kamata ta sha hakan ba. Rashin ayyukan yi nan da aka fuskanta bai kamata a ce har kusan mutum 4 cikin 10 su rasa ayyukan yi ba. Da akwai tsari da an shawo kan wannan matsala. To saboda haka yanzu kana ganin wannan irin matakai ya kamata kanta gwamnati ta ɗauka domin a ga cewa an farfaɗo daga wannan yanayi, sannan kuma ko da zuwa nan gaba an yi tanaji na musamman?
Wato ɗaya daga cikin matakan da ya kamata a ɗauka shine a tabbatar da cewa duk tsare-tsaren da aka bijiro da su an aiwatar da su a aikace. Ba a ce ga tsari ba amma ana aiwatar da shi, amma mutane ba sa iya ganin wannan abin a zahiranci. Tabbas akwai tsare-tsare masu kyau wanda za ka gansu a ma'aikatu, musamman kamar ma'aikatan nan da aka kafa sabuwa ta jin ƙai. A ƙarƙashinta akwai tsare-tsare da yawa waɗanda in za a aiwatar da su, wato abubuwan za su yi amfani kuma za su yi tasiri, za su yi ma'ana. Amma wajen tabbatar da aiwatar da su su je hannun wato mutanen da ya kamata, a nan matsalar take. Akwai tsare-tsare na kuma wayewa da kan mutane. Yanzu misali kamar wannan ma'aikatar wayar da kai ta ƙasa, duk abubuwan da suke faruwa ba ka jinta, kamar ma ba ta da kasafin kuɗi. Tana nan kuma ma'aikata ce wacce aka tanade ta don ta wayarwa da mutane kai kan al'amura da yawa na ƙasa. Amma har aka yi wannan annoba aka gama baka jin motsin ta kwata-kwata ma a cikin al'amura. To irin waɗannan ma'aikatan ya kamata, gaskiyar magana, ba ma wai maganar sha'ani na tattalin arziki ba, hatta harkar tsaron nan ya kamata a shigo da wannan ma'aikatar ciki, domin za ka ga ƙwararru ne a wajen aka ɗauke su aiki don su yi wannan aikin, musamman in gwamnati ta fito da manufa ko kuma ga wani abu ya taso ana so mutane su waye a kai su fahimce shi, a tabbatar da cewa sun bi wannan tsarin. To wannan yana daga cikin matsalar da ake samu a ƙasar nan. Yanzu ka gan ka duba wannan maganar rashin aikin yi da ake magana, ya ma fi shafar talaka, domin a rahoton in ka duba cikakken rahoton zaka ga an yi magana cewa talakan talak, talakan talak shi ne wanda shi kashi 5 ne ma, mutum 5 ne a cikin 100, a cikin kai 10 suke rasa aikin yi, 5 ne a cikin 10. Waɗanda ake magana cewa hudun na ana nufin masu ɗan ƙwari-ƙwari ne ma, shi ne za a ce shi ne kashi 39 Bisa ɗari.
Wato kusan dai rabin mutane ma idan aka ɗauki taɓa ƙididdigar ma kenan.
Eh mana. Talakawa wanda shi ta hukumar NBS ɗin abin da ta nuna kenan. To saboda haka yana da kyau gaskiya a wayewa da mutane kai, musamman yanzu in ka kalli kama abin da ya shafi wato samar da aikin yi, ba wai a ɗauke ka aiki a dinga biyan ka albashi ba, yanzu an wuce wannan wajen. Magana ake yi ta ya za a yi a samun maka da sana'ar da za ka iya yi, ka iya aiwatar da ita. Saboda haka wannan hukuma ta NOA da ake magana, NOA ta ƙasa, ya kamata a miƙa mata kasafi ta yi aikin da ya kamata, kuma kuɗi za a bata sosai wanda ya kamata a ce ta domin yana daga can abin da yake haifarwa da gwamnati wato gazawa a wasu al'amuran, har ba a iya fahimtar ta, ba a iya gane me take so ta yi. Kawai in an ce ga wani abu ya taso, za ka ga babu wata ma'aikata wacce aka ware ko kuma wata hukuma wacce aka ware cewa wannan aikinta ne ta tabbatar da cewa an fahimci waɗannan abubuwa. Gaskiya ya kamata wannan hukumar ta zama ta shigo cikin tsari yadda ya kamata.
To ai batun ma barin ɗora dangane da wannan bayani da kai mai gamsarwa, mai kuma shi ma kuma na wayar da kan hukumar kanta ta National Orientation Agency ko kuma hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa, Aminu, kusan ba ta da isassun kuɗin da za ta tsaya a kan kafarta, domin mai ai da ruwan ciki ake jan na rija, to ba fata da kuɗin kwata-kwata, shi yasa kake jin ba ma ka jin ɗuriyarta a tafiyar da ake ciki.
To na san cewa akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata da ce gwamnatin ta yi da ba kai ga hakan ba. Mun san baya ga ita kanta wannan NOA wanda aka san cewa kusan aikin ta shine wayar da kai, kuma wayar da kan shine za a dinga ilmantar da al'umma akan shiga wasu tsare-tsare da kuma kaucewa wasu matsaloli za su dinga jefa su kan cikin matsala. Akwai hukumar da ake kira ta NDE, wacce kuma an kafa ta ne domin ta dinga samar da ayyukan yi. Ita wani irin tasiri ta kanta wannan hukumar take yi wurin ganin cewa an horar da mutane irin ƙananan sana'o'i sun kasance masu dogaro da kansu? Ita ma za a iya cewa ba su da kuɗaɗen ne ba ta gudanar da aikin ta, ko dai babu ƙwararru wanda za su tafiyar da aikin ne?
Wato akwai katsalandan, ba zan mance ba a wannan filin muka yi magana katsalandan da ake wa ita NDE, musamman ƙaramin minista na harkokin ƙwadago, wanda lokacin da aka zo za a ɗauki, aka ce an bayar da cewa za a ɗauki ƙananan ma'aikata a dukkan ƙananan hukumomin nan 774, to ya shiga ya uwa makarbiya, ya hana ita kanta hukumar ta yi aikinta. Kuma aka je majalisa, nan ma aka yi ta gwagwagwa da shi. To kaga irin wannan abubuwan, dai an ce ga hukuma an kafa wadda za ta yi aiki kaza, to a batta ta riƙa wannan aikin, kada a riƙa yi mata katsalandan. Dan a irin wannan katsalandan da shi shugaban gurin ma ya tayar da ƙayar baya, ya tada haƙarƙari, sai da rasa aikinsa. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan, a riƙa bin yanda ƙa'idar da aka kafa wuri take. An kafa wannan wurin ne domin ya ƙirƙiro wasu ayyuka da mutane za su iya yi, ba lalle ma sai sun dogara da ayyukan gwamnati ba. To kaga abu ne da yake tilar gwamnati ta tashi tsaye wajen tabbatar da irin waɗannan hukumomi sun sami zama da kafafunsu.
Muhammad, mun san cewa shi rashin ayyukan yi wani al'amari ne wanda yake kawo koma baya ta fannoni daban-daban. Walau ma irin shaye-shayen nan da ta'addancin nan duk bai rasa nasaba da irin wannan abubuwa. Saboda haka sakamakon ganin irin wannan matsala da Najeriya ta tsinci kanta na rashin aikin da kuma ke har yanzu ana cikin wannan matsala, wani irin tsari kake gani ya kamata a ce ayi, ko kuma in ce wani irin koma baya kake ganin cewa idan ba a ɗauki matakai ba rashin aikin nan zai ci gaba da jefa al'ummar ƙasa?
To ai Aminu, idan ka ɗauki tsarin a tsari irin na adabi a rubuce, za ka ga duk dokokin da aka sa da ƙa'idojin da aka sa da matakan da ya kamata a bi da sauransu, kawai kada ƙura za a yi a ɗauko su a ɗora mutane a kai. Wato mutane ɗayan Najeriya suna buƙatar wato sauyin tunani, saboda mutane sun ɓata yanzu kamar a cikin wani a dokar daji ake, ba wuta, ba ruwa, ba farin wata, ana cikin wani irin ɗimuwa, ana cikin tihu. To idan ana son a samu sauƙi a cikin wannan irin wannan hukuma ta National Orientation Agency, ka gane, da kuma hukuma ta wato ainihin tallafawa mutane su tsaya akan kafarsu. Shi sa ga ko a tsarin ilimi na farko-farkon Najeriya akwai vocational system. Ba a ɗauki duk ɗan boko cewa sai ya je ya zauna a ofis ya yi rubutu da biro kafin ya ci abinci ba. A'a, akwai za a koya maka kafinta, za a koya maka aikin wuta, za a koya maka makanike. Wannan abin kudu maso yammacin ƙasar nan cikin hangen nesa irin na Awolowo suka kama suka runguma. Shi yasa kake ganin yau duk inda ka shiga a ƙasar nan Kaga ƙwararren makaniki, za ga yawanci Bayarabe ne. Idan kaga electrician mai gyaran wuta, za ga Bayarabe ne. Idan kaga yanzu ma abin ya kama kusan duk inda za ga masu sana'a hannu irin waɗannan kusan da kudancin ƙasar nan suke. To duk mu kuma rashin ƙarfafa irin waɗannan shi ya kawo mana zaman kashe wando, shi ya kawo mana shaye-shaye, shi ya kawo mana daba, shi ya kawo mana ɗaukar amarya, shi ya kawo hatta wannan satar mutanen da ake yi da satar daji da kake gani. Inda duk an ƙarfafa sana'a, da tun kafin tun shaidan na ɗan ƙauye, da yanzu ɓarayin duk sun zama masu ilimi. Da wani profesa ne, wani malami ne, wani direban tantan ne, wani manomi ne, wani abu da sauransu. Saboda haka dole ba wani tsari za a canza ba, dama tsarin mai kyau ne, rubutunsa mai kyau ne akan ka'ida ta ilimi da abin da ya kamata a yi ya kamata a yi. Ɗaukowa kawai za a karkaɗe, a samu jagoranci, a kuma karkaɗe cin hanci da rashawa, amin.
To kun bari mu je ga rahoton nan da muka gani wanda ya shafi bincike akan wato tashar samar da wutar lantarki ta Mambila, wanda ke tun da daɗewa an daɗe ana ta faman cece kuce akan cewa wannan aiki dai har yanzu ba a gani a ƙasa ba. Wasu na ganin da kamar yadda gwamnati ke faman kumfar baki akan wannan aiki tun ma gwamnatocin da suka shuɗe, ya kamata a ce zuwa yanzu wato wannan aiki ko ya kammala ko kuma an kusa kammala shi. To amma me ya baka mamaki a wannan rahoto da gani?
Ni gaskiya babban abin da ya fi ɗaure min kai guda ɗaya ne. Wato duk wannan cece kucen da aka dinga yi na cewa na farko an zo an ɗauki kafin zaɓe aka nuna cewa ga aiki nan gadan-gadan. Bayan an gama zaɓe aka zo aka naɗa sabon minista, sabon minista ya fito ya ce ba a yi komai ba. Ana nan ana nan yanzu aka zo aka ce an sauke ma ministan an naɗa wani. Duk waɗannan bayanan da gwamnati ya kamata a ce ta yi ba ta yi ba, sai da wata kafa yaɗa labarai ta je ta yi rahoto na musamman ta fitar da shi duniya ta gani cewa fa wannan abun fa ba komai fa ba amadaniya. Aka kuma hira da mutanen da suke zaune a yankin nan. To abin sai ya ɗaure maka kai, sai kawai ana yin wannan sai ga kakakin fada shugaban ƙasa ya fito ya bayani ya gaya duniya ce gaskiyar magana ita ce muna faman shari'a da ɗan kwangila ya kai mu kotu ya sa kamfanin da za su zo su ba mu kuɗi mu aiwatar da wannan aiki, wannan kotu ta dakatar da wannan al'amari, don haka kamfanin suka ƙi su ba da kuɗi. Duk wannan bayanin fa ba a fito an yi wa mutane shi ba. To kaga wannan shine babban abin da ya ke fin ɗaura kai a wannan gwamnatin, shine kullum sai abu ya dagule ya zama matsala, sai ya zama ya riga ya zama abin da yake ba zai iya gyaruwa ba, sannan kuma in wata wuta ta taso sai ka ji ai dama kaza, ai dama kaza, ai dama kaza.
Wato ihu bayan hari kenan za a ce.
Wannan ihu bayan hari. Wannan shine matsala. Ya kamata a ce gwamnati ta fito ta gaya mutane cewa tun ma kafin zuwan gwamnatin, tun a baya an ba wani ɗan kwangila, shi kuma yanzu da ya ga cewa ba shi zai yi aikin ba, gwamnati ta je ta nemo wani kamfani wanda zai ba da kuɗin da za a yi aikin, ya je ya kai ƙara kotu shi wannan ɗan kwangila da yake ikirarin an ba shi aiki. Duk fa da an yi shuru maganan nan an binne ta ba wanda ya sani, sai da aka zo aka fasa kwai. Shi yasa wani lokacin ko da babu, ko da akwai gaskiyar, mutane za su dinga kallon cewa lalle akwai rashin gaskiya a waɗannan abubuwan, domin me ake ɓoyewa.
To Nasiru, na zo gare ka, na san cewa tun ma kamun a samu wannan rahoto na bincike wanda shi Salihu Adamu Usman, wanda wakili ne na kafar watsa labarai ta BBC ya fitar akan kuma abin da ya shafi wannan tasha ta Mambila. Ka bi diddigi tun lokacin ma da aka fara wannan aiki wanda yake ya kai kimanin sama da shekaru kusan shekaru 40 kenan ake magana, kuma ana so a samar da megawatt da kai kimanin 350,000, wanda ke daga baka tunanin ya kamata a rage saboda wasu dalilai. To Malam Garba Shehu dai ya fito ya mai da martani akan wannan rahoto da ya gani, kuma ya bayar da hujjoji akan abin da ya sa ma wannan aiki ya ƙiwa, kuma har yanzu ya sa babu ranar fara har sai an samu an shawo kan wannan matsaloli. Shin ka gamsu da wannan martani na Garba Shehu?
To ni dai ban gansu ba, domin akwai irin wannan abin ya faru a ƙarƙashin wannan gwamnatin, ko ministan shari'a Malami ya uwa makarbiya aka wuce gaba aka juya wannan abin, kuma ma a ƙasashen wajen ne, wato maganar nan ta P&ID. Ai wannan mutumin da ya ce an bashi kwangila, da aka bashi kwangilan nan ya je ya karta ƙasa ya fara wani abu a gurin? Ansa ita ce bai yi komai ba. Saboda haka gwamnatin nan ta saka wani abu da aka kai da P&ID ta kai Najeriya ƙara, A Ingila cewa akwai kuɗaɗe biliyan 9 na dala da ya kamata a bata saboda an bata kwangila kaza kaza, sai aka zo aka ga bata komai ba. Amma da aka ɗaukaka ƙara aka je har an ba da ma shari'a cewa lalle Najeriya ta biya wasu kuɗaɗe. Amma da aka yi abin aka jajirce akan abin, daga baya me ya faru? An kori wannan shari'a. Saboda haka in ma dai magana shari'a ce, a ce magana shari'a ɗaya ita za ta riƙe ƙasa, wannan irin abu da zai warware ba ma arewa ba, Najeriya gaba ɗaya matsalarta ta tattalin arziki, a ce shikenan an tsaya wai ai shari'a ake yi. Ai sai a tafi kamar yadda aka yi na P and ID ɗin nan. Gwamnati ya kamata ta wuce gaba, ko nawa za ta kashe ta wuce gaba, ta je ta tabbatar da cewa an tozarta wannan mutum da ya zo, tun da ɗan walawala ne kamar NPA and ID. Kuma akwai 'yan walawala iri-iri masu riƙe da jaka da laptop suna yawo a gwamnatoci, suna irin waɗannan sharri a ƙasashe. To ya kamata ko gwamnati ta tashi tsaye, wannan ba dalili ba ne da Garba Shehu zai bayar. Ya kamata su tashi tsaye a shigar da aje a ga yadda za a yi wannan shari'ar, domin akwai hujja na hana wannan mutum ya ci gaba da takurawa Najeriya.
To Mami, na zo gare ka dai, gaskiya ta riga ta tabbata akan halin da ake ciki, kuma ce matsayin da ake kai akan wannan aiki. Saboda haka tunda dai wannan aiki ne wanda ake so a yi shi domin a ga cewa an yi wani tsari dan zai da taimaka wajen farfaɗo tattalin arziki na ƙasa. Yanzu haka kana ganin menene ya kamata ce gwamnati ta fara yi da farko domin a ga cewa wannan al'amari ya sauya?
Wato Aminu, idan ka duba a cikin wannan batu na Mambila, wato abu ne yake tafa kamar akwai hau ko kuma wani abu da ya kama da targaɗe. Domin me? Domin tun daga lokacin gwamnatin shugaba Obasanjo, wadda ita ce ta fara yunkuri da alkawarta cewa za ta gyara batun wutar ƙasar nan, wanda a ƙarshe ita ma ya ƙare da kusan salwantar dala biliyan 16. A cikin dala biliyan 16 nan, dala biliyan 4 da 'yan kai kusan a wannan dai batun Mambila ɗin ne ta yi batan dabo, ba a ganta ba har yau. Haka zo aka taho gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari bayan a jam'iyyar PDP ta shekara 16 ba tare da samun wata tartibin sakamako a ɓangaren na wutar lantarki ba, ta karɓa. Fashola ya zo ya karɓi abin nan a shekarun hudun farko, shi ma bai tsina na komai ba. Aka zo aka naɗa Saleh Mamman, wanda aka tuɓe shi kwanan nan, ya fito shi kuma shi ya fara kunce ma Fasholan zani a kasuwa, ya ce ai babu a ko ɗan ba ma ba ɗiga ba a kai. Abin da ake magana a kai yanzu ba lokacin da ma gwamnati ya kamata ta fito ta yi magana ba ne ta ce wai za ta faɗi abin da ya faru har wannan aiki bai yi ba. Da Garba Shehu fitowa ya ce ai Mambila ɗin aljanu ne a guri suka hana aiki, 'yan Najeriya za su fi fahimtar maganarsa, tunda an san aljani gaskiya ne, an san kuma yana hana aiki. To kaga mutane za su iya yarda da wannan. Amma ka fito ka ce kana kaya irin wannan a matsayinka na gwamnati, a matsayinka na mai magana da yawun shugaban kasa, abu ne da hankali ba zai kama ba, Aminu. Saboda haka hanya guda ɗaya tilo ita ce yanzu, Aminu, sai an koma tun daga ɗan ba an duba an ga shin me yake hana. Idan aljanu ne suke hana wannan aikin, su wane ne aljanun? Idan kuma wata ajanda ce, to sai an tsaya an fahimci darasin da kyau, an kau da shi, sannan a zo a nemo mutane cancantattu, injiniyoyi da suke da kishin ƙasa kuma suka goge a wannan ɓangare na injiniyari. Muna da su. Misali, in ka ɗauki kamar Muhammad Dagash, tsohon manajin darakta na Ashaka Cement misali, ai cancantaccen injiniya ne, ɗan Najeriya ne. Ko da ya riƙe kamfanin, ya riƙe kamfanin kusan shekara 16 ne ko 17, amma da ya tafi Lafarge ce ta sai kamfanin. Kasan kuma Lafarge kamfanin Faransa ne, wallahi kasa riƙe kamfanin suka yi. Ashaka Cement ɗin nan gata nan a yanzu tana tsaye, bata koma inda take ba. To muna da irinsu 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 a ɓangaren injiniya ɗin nan. Su ya kamata aka sa da ba tun farko gwamnatin Buhari za ta zakulo su a ɓangaren man fetur, a ɓangaren ma'adini, a ɓangaren duk wasu abubuwa na mabunkura ƙasa. To amma ba a yi haka ba. Saboda haka sai an koma da karatun, an haƙo duk kisi suna da sharri da ajanda da ta wato ainihin naɗe wato wannan harka ta wutar lantarki. Idan son zuciyar wasu mutane ne, a kakkaɓe su da ƙarfin tsiya. Idan kuma wani abu ne ake yi tsakanin na ɓangaranci, shi ma a kau da shi. Idan siyasa ce, a fidda siyasa, a ɗauko kishin ƙasa, Aminu, a sa kafin a samu wutar lantarkin nan ta ishi ƙasa. Kakkamance kuma muna ƙarni na 21 ne.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Idon Mikiya kashi na biyu na wannan safiya. A madadin Nasiru Zaharaddin sai kuma Muhammad Ai Usman. A kusa da ni sai Nasiru Gwangwazo.
Wanda suka kasance tare da ni a wannan shirin, ni Amin Dahir da shirin na gabatar da da masu kallon mu, sai ku kasance tare da mu a gobe idan Allah ya kai mu domin ganin wani sabon shirin na Idan Mikiya kashi na biyu a cikin kuma shirin na Karin Kumallo. Da haka nake cewa.
To madalla, da kashi na biyu na shirin Idan Mikiya muka kawo ƙarshen shirin namu na safiyar yau baki ɗayan shi, wato sharhin jaridu a kashi na biyu Idan Mikiya da ɓangaren labarai a cikin jerin gwanon shirye-shiryen karin kumallon safiyar yau kamar yadda aka saba. A yanzu kan a madadin bakonmu da kuma wannan ɓangare da kalla a da kuma abokan aiki wanda suka tallafa domin shirin ya kawo gare ku, Abubakar Adam Funtuwa ke cewa ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu, kuma nake muku fatan alkhairi. Bisalam.